Madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kuma kamar da yadda masu kallon masu girma kuke bibiyan mu, malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin wannan shiri shine Sheikh Muhammad Ali. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To gafarta malam, da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah, Malam Jamilu.
To masha Allah. To da yake dai bahasin yana magana ne akan abin da ya shafi sallar tarawihi da kuma wato bayanai da kuke mana dangane da abin da ya shafi hadisan da aka ruwaito waɗanda suke magana akan ita wannan sallah ɗin, da kuma wato munakasha da kuke gabatarwa na hadisai ɗin, da ko kuma abin da ya shafi bibiyar ainihin su marwaita ɗin a ga shin yaya ingancin su yake ko kuma rashin ingancin su. To kusan ina iya cewa bismillah ga wata malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri, a wannan mahalli mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Allah ta'ala ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya.
Ilahi amin.
So muna karatu ne ka abin da ya shafi sallah ta tarawihi, amma kafin nan muna taya lokacin al'ummar musulmi na faɗin duniya ga baki ɗaya, musamman ma mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam, da haihuwar al'imamu Ali alaihissalam, wanda aka haife shi a cikin shi wannan wata na Rajab al-Murajjab, wato 13 ga shi wannan wata ɗin. A muna taya junanmu da wannan wato farin ciki da kuma wannan abin murna, saboda babu ko shakka a haihuwar al'imamu Ali alaihi salam haihuwa ce wacce take ta cancanta da a tsaya a yi bayanai, a nuna murna da nishaɗi da abin da ya kama da haka, saboda wato girman shi abin haihuwa ɗin. Ba zan yi magana ba akan wane ne al'imamu Ali, a ina aka haife sa, wane ne mahaifinsa, wace ce mahaifiyansa. Zan dai ce shi al'imamu Ali alaihi salam, wato kamar yadda ke a cikin wani hadisi, kalka'abati ne shi. An gane ko al'imamu Ali ta kowane ɓangare kamar matsayin menene? Ka'aba ne. Tu'uta wala ta'ati. Akan zo ma Ka'aba, ba Ka'aba take tashi ta tarar da mutane a inda suke ba, inna masu mutane ne suke tasawa daga garuruwansu, ƙasashensu, yankunansu, su zo su tarar da Ka'aba don ya zamanto sun albarkaci ko sun samu wato falala na abin da ke ga ita Ka'aba ɗin. To shi al'imamu Ali shi ma kaman haka yake, mutum ne wanda yake sai dai a zo masa. In kana buƙatan wato albarka, daraja, ilimi, duk abin da kake da buƙata, shaja'antaka, to kakan zo ma al'imamu Ali al-Islam ne. Shi yasa wato duniya sukan zo masa ne, mutane da aljannu sukan zo su fa'idantu da abin da Allah ta'ala ya hore mashi na ilimi, kasantuwar shi babun ƙofa na ilimi na Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A taƙaice muna taya kawo kanmu murna da wannan wato farin ciki.
Da fatan Allah ya maimaita mana ya kuma ba mu albarkacin wannan rana mai albarka, duk da dai kamar jiya kenan da ta gabata.
Ilahi, ilahi, ilahi ajib. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin shi wannan, ahsantum, albarkacin shi wannan abin haihuwa, Allah ta'ala shi gaggauta fito mana da su malam hafizahullah da iyalansa da kuma dukkan sauran 'yan uwa ga baki ɗaya a duk inda suka samu wato kawo kansu.
Ilahi amin. Amin.
A bayan na Malam Jamilu za mu shiga bahasinmu wanda muke akan abin da ya shafi sallah ta tarawihi, wacce kusan zan iya cewa sati da ya gabata ina shirin kawo mana munakasha ta wato Shekun Najafi a sahibul Jawahir Kalam, sai zamanto lokaci ya yi mana. To gaskiyan al'amari kusan munakashan da zan kawo tashi ɗin wacce nake so in kawo a cikin littafin sa, kusan a cikin bayanai na duk na faɗe su, saboda kenan ba buƙatan sai na kawo ita wannan munakasha, kasantuwar wala zamanto ta ci mana wani lokacin da wato zan karanta wani abu ɗin akai. Kusan a dunkule abin da zan kawo na ita munakashan na faɗe shi a cikin wancan zama satin da ya gabata.
Satin da ya gabata kenan.
Saboda kenan yanzu a gurguje zan yi ƙoƙarin ganin cewa na kiyaye lokaci ta yadda zai bani damar karanta mana hadisai na makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam waɗanda suke magana akan sallah ta nafila ta shi watan wato Ramadan al-Mubarak. Kasantuwar idan kuna iya tunawa mun kawo hadisai kusan a ina ga hadisi ɗaya ko biyu har zuwa uku ma, kai har ma huɗu mun faɗa.
Har zuwa huɗu nake tsammani insha
Na littattafan 'yan uwa ahli sunna akan inda suke ƙoƙarin nuna mana cewa sallan tarawihi ta inganta, amma gaskiyan al'amari da muka bi hadisan nasu babu wani hadisi daga cikinsu gabaki ɗaya ƙwara ɗai wanda ya fito maka da saraha da magana a fili ƙarara akan cewa wannan hadisi ɗin yana magana akan sallan tarawihi ne. Babu wannan. Na'am, wala Allah a nan gaba insha Allahu azim cikin munakasha wala Allah ya zamanto mun nuna mana akai, amma dai yanzu zan so in nuna mana hadisan da suke a makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam kan abin da ya shafi nawafil na shi watan na Ramadan. Idan kuna iya tunawa a cikin zaman da ya gabata na ce akwai wani malami sunni wanda yake so da ya kama mana ishkali akan cewa duk ahalin ilimi sun yi ittifaki akan cewa akwai sallah ta nafila a cikin wata na Ramadan, sai dai banda rawafid. Su rawafid su ne har yanzu wato ba su yi iman da salloli ba na nawafil ɗin watan Ramadan kamar yadda ya faɗa. Wannan ta sa muke so mu jero mana hadisan da su littattafanmu suka tabbatar, musamman irin littafi na Tahzibul Ahkam fi sharhil madha fi sharhil Muqni'a.
Na'am.
Tahzibul Ahkam littafi ne na Sheikh Tusi, Sheikh Ta'ifa, wato ɗaya daga cikin ko kuma manya manya daga cikin wato malamanmu ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Bal Sheikh Tusi Sheikh Ta'ifa ne, ma'arufi ne har ma a duniyan sunna, wato sun san cewa wane ne Sheikh Tusi, Sheikh Ta'ifa kenan, wanda muke ce mishi Abu Jafar At-Tusi.
Haka.
Yana da littafi mai suna Tahzibul Ahkam fi sharhi madha al-Muqni'a. Sharhi kitab al-Muqni'a kitabi ne na wato Sheikh al-Mufid. Sannan bayan shi da littafi mai suna al-Istibsar fi ma madha fi makhtalafa min al-akhbar. An gane ko? Sarki nan Tahzibul Ahkam da al-Istibsar suna daga cikin littattafai guda biyu waɗanda muke ce musu na littattafan da ake ce musu wato kutubul arba'a. An gane ko?
Na'am.
To a cikin shi wannan littafi na Sheikh Ta'ifa wato Sheikh Tusi, za mu so mu nuna mu kawo kanmu da ma masu kallon mu hadisai a cikin babe, musamman ya fitar da babe, musamman ya ware babe mai zaman kansa ka abin da ya shafi wato nawafil na wata na shi Rahman, kifa aqul na watan Ramadan al-Mubarak.
Na watan Ramadan kenan.
Wannan ta ba mu damar cewa to me yasa muke so makaranta wannan? Na faɗa illa din. An gane ko? Illan shine cewa saboda waɗanda suke tuhuman shi an ci da cewa shi a ba su da mi, ba su da littattafai na ba, afwan, ba su da salloli Na nawafil a cikin watan Ramadan al-Mubarak.
Sallolin nafila.
Wannan ta samu kice to ya kamata mu karanta mana abin da yake ke da kwai a cikin shi littattafan mu. Wala Allah ana iya nuna mana shi wannan littafi. Duk da yake wannan littafin mu ne Malam Jamilu, shi yasa ban iya kawo bangon sa ba da komai, amma dai akwai littafin gashi nan.
Na'am.
Da ruwayan da komai gashi yanzu babu laifi in akwai dama ana iya haskaka mana, su masu haskakawa sun ga cewa su iya haskakawa to suna iya haskakawa din.
Na'am.
An gane ko? Saboda littafin mu ne, shi yasa ma ban iya kawo, ma'ana mu ne muke da shi kuma na malaman mu ne.
Allahumma sai in su waɗanda suke da buƙata ɗin akai misali don su bibiya, to la ba'as, gashi nan za a iya amfana da shi littafi ɗin. Yake cewa Tahzibul Ahkam juz'i na 3 ne.
Mhm.
Duk hadisan da zan dinga kawowa suna da alaka da juz'i na 3 ne. Shafe tun zai fara daga shafe na 62 har zuwa shafe na 69 har ma zuwa 70.
Mhm.
Za mu fara da hadisai ne wanda suke da alaka da ita wannan sallah ɗin. An gane ko? A cikin wani babe gashi nan wurin babu yake cewa fadl shahr Ramadan was salatu ma za fihi.
Na'am.
Yake cewa menene ziyaratu ala nawafil al maskura fi sa'ir shuhur.
Mm.
A ƙarƙashin wannan babe duk hadisan da za mu kawowa suna da alaka da shi ƙarƙashin wannan babe ɗin ne.
Na'am.
Babe ne na falalan watan Ramadan da kuma me
Za a ɗan yi mana ƙasa da wato safa ɗin.
labas a ƙasa haka yayi ko?
Eh, safa ɗin.
Na'am, yayi ko ku zan sama ne da shi ne?
Eh, da yake an ɗan ɗauke sai an sake dawo mana da shi.
Na'am.
Yawwa, yawwa, to a ɗan yo ƙasa dai da shi.
Labas insha Allah.
Yawwa, to yayi daidai.
To yake cewa babe ne na me falalan watan Ramadan da kuma sallan da take cikin shi watan Ramadan.
Na'am. Mm.
An gane ko? Yake cewa cikin shi akwai nawafil da ake masu yawa fiye da yadda ake yin sauran nawafil a cikin sauran watanni akai. Ali ibn al-Husayn, Ali ibn al-Hasan ibn Faddal an Harun ibn Muslim an Mas'adata ibn Sadaqa an Abi Abdullah alaihi salam qala mimma kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasna'u.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shuf min al'an tun yanzu mimma kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasna fi shahr Ramadan kana yatanaffalu fi kulli lailatin ويزيد على صلاته التي كان يصليها قبل ذلك منذ أول ليلة إلى تمام 20 ليلة.
Mm.
في كل ليلة ماذا 20 ركعة، 8 ركعات منها بعد المغرب و12 بعد العشاء الآخرة، ويصلي في العشر الأواخر في كل ليلة 30 ركعة، 12 منها بعد المغرب و18 بعد العشاء الآخرة، ويدعو ويجتهد اجتهادا شديدا.
Mm. Mm.
وكان يصلي في ليلة 21 100 ركعة، ويصلي في ليلة ماذا 23 100 ركعة يجتهد فيهما.
Mm.
رواية take cewa daga Abi Abdullah al-Imam Sadiq yana cewa mimma kana Rasulullah,
Na'am.
mimma kana Rasulullah, yake cewa yana daga cikin abin da manzon Allah ya kasance yana sana'antawa a cikin wata na Ramadan al-Mubarak. Maza kana yatanaffalu fi kulli lailatin, ya kasance yana yin sallar nafila a cikin kowane dare, kuma yana ƙara sallolin da yake yi na cikin watan Ramadan, yana daɗawa akan sallolin da ya kasance yana sallata ba a cikin watan Ahsantum.
Ramadan ba.
Shi sake cewa wa yazidu ala salatihi allati kana yusalliha qabla dhalika. Akwai nafilfili da ake sallata misali kaman raka'a 4 bayan maghrib, sannan kuma bayan sallar isha ake yin sallah ta me ta wutira wacce ake a zaune. Sannan bayan haka a cikin dare akwai sallah ta qiyamul layl ko abin da ake cewa tahajjud.
Mm.
To duk waɗannan sallolin ko da watan Ramadan da Mubarak ya zo, to manzon Allah baya daina waɗannan nawafil ɗin waɗanda ya kasance yana yin su kowane lokaci a cikin kuma kowane wata. Don watan Ramadan ya zo ba zai taƙaito da nafilfilin da suke cikin watan Ramadan ba kawai, sai ya zamanto me ake cewa ya daina waɗancan.
Mm. Wato ɗorawa yake yi.
Ɗorawa yake. Ahsantum. Yake cewa yakan fara sallan Ramadan ne, watan Ramadan mubarak, tun farkon dare na shi watan na Ramadan. Kowane dare sai ya yi raka'a nawa? 20. An gane ko? Ka karanta mana yanzu misali 20 20 so 20.
Mm.
Nawa zai baka? Zai baka kusan 400 kenan.
400. Mm.
Ahsantum. Shine ke cewa tsawon dare 20 ɗin nan to sai ya sallaci mi? Sai ya sallaci raka'a 20 20.
Raka'a 20.
Bayan haka nan a cikin dare wato na sallan me ake cewa, sai zo yana so yi mana tafsiri yanzu ya yake yin su, ya yake waɗannan raka'a 20 ɗin.
Mhm. 20, eh.
Sai yake cewa yakan sallaci wato raka'a 8 ne bayan sallan maghrib, raka'a guda 12 bayan sallan isha'i. Sannan yake cewa a cikin kwanaki guda 10 na ƙarshen watan Ramadan al-Mubarak, wato a cikin dare na 21 yakan sallaci raka'a 100.
Mm.
Hakanan a cikin dare na wato 23 yakan sallaci raka'a 100.
Haka nan ma a cikin salle, a cikin dare na sallah, me yake cewa?
Na'am. Zamewar baki ko harshe.
Na'am, a cikin kaifa aqul, a cikin dare na 19 sallah raka'a 100, a cikin dare na 21 sallah raka'a 100, a cikin dare na 23 sallah raka'a 100.
Mhm. Mm.
Yanzu nan muna da raka'a 300, can muna da 400, in ka kama zai baka 700.
300, 400, 700. Mm.
Sannan akwai kuma 30 30 da yake sallata, 30 da 30 ɗin nan da yake sallatan su daga 10, wato daga 20 zuwa har ƙarshen watan Ramadan.
Mm.
Yakan sallaci kowane dare raka'a nawa? 30.
30.
Bayan wannan ɗarin ta 23 da 21, banda su fa, ahsantum, da daren 19, banda su yakan sallaci nawa?
Mm. Da sha da daren 19. Kuma 30 30.
30 30 30 har kwana 10.
Kwana 10, kaga 300 ta sake fitowa.
Ahsantum. To in ka hada da waɗancan ɗari bakwai zai baka nawa kenan?
700 ɗin. 1000.
Zai baka 1000. To muƙaddara in ya ma sallaci kaman wato kwana 9 ne ko kwana 8, zai baka kwana 900 da waɗansu abubuwa ne, 920 ne.
Raka'a 900 da wani abu.
Na'am, ɗari tara da ashirin zai kama.
Idan ya zama ainihin
Sallan nafila kawai ta watan Ramadan yakan sallaci raka'a 920, banda sallolin da yake sallata a cikin waɗannan darare ɗin, wanda wato in ba watan Ramadana ba ne ba, me ake cewa yake yin su, to su ma yake takaita da su.
yake taƙaita da su. Idan watan Ramadana ya zo kuma sai ya ɗora ya ƙara a
Sai ya ɗora, ba zai daina su ba, yakan ɗora ne. To abin da yake so ya gaya mana kenan, yake cewa wa yajtahid, wato manzo Allah bi azamatihi, za gan shi ya ba da ƙoƙari ijtihadan shadida, yakan yi ƙoƙari sosai wajen ganin cewa ya sallaci waɗannan salloli ɗin. An gane ko? Har ma za ga cewa kamar ma wato me ake cewa, kamar ma bai jin gajiya, wa iyaz billah. Amma saboda neman kusanci ga Allah subhanahu ta'ala, za ga cewa ya ci gaba da mi?
Allahu akbar.
Ya ci gaba da sallatan waɗannan salloli ɗin. Wannan kan abin da shafi shi wannan hadisi na farko kenan. A gurguje, kasantuwar ina so sai fa na karanta mana hadisan na yau, Malam Jamilu.
Ya Allah.
Wani lokaci muna karatu sai ka ce kawai lokaci yayi.
Haka ne.
Ga wani hadisin shi ma a cikin shi wannan shafe ɗin, kusan dan na ɗauko wato shi shafan da kuma juzu'i ɗin kai tsaye don ya zamanto kawai an nuna mana ba tare da mu nuna shi bangon ba.
Mm.
Juzu'i na 3, shafi na 66, inda yake cewa anil Mufaddal.
Akwai buƙatar a haska wannan kenan.
Na'am, in zai iya a nuna mana shi ma na nuna mana.
Na'am. Mhm.
Yake cewa anil Mufaddal Ibn Umar an Abi Abdullahi alaihi salam annahu qala, yake cewa yusalla man, yani Rasulullah, yusalla fi shahr Ramadan ziyadatu alfi raka'atin. Qala qultu wa man yaqdiru ala dhalika?
Mm.
Qala laysa madha laysa haythu tadhhab. Alaysa tusalli fi shahr Ramadan ziyarata alf raka'atin في 19 ماذا منه في كل ليلة 20 ركعة، وفي ليلة 9 ماذا 19 100 ركعة، وفي ليلة 21 100 ركعة، وفي ليلة 23 100 ركعة، وتصلي في 8 ليالي منه في العشر الأواخر 30 ركعة، فهذه 920 شنو؟
Mm. Raka'a.
Raka'atan.
Mm.
Wannan ita ce ruwaya ta biyu daga cikin jerin ruwayoyin da muke so mu kawo mana insha Allahu azim a wannan zama din, har mu kai ga maganan wato Sarkhasi inda yake cewa 'yan Shi'a ko Rawafid ba su yi imani da nawafil ɗinkin watan Ramadan ba.
Kamar yadda suke kiransu kenan.
Haka suke kira mu da cewa Rawafid, saboda wato mun yi rafadin zalunci, shi yasa suke saka mana wannan sunan din.
Mm.
Daga Mufaddal dan Umar yake cewa an Abi Abdullah, daga wato al-Imam Jafar as-Sadiq a cikin dai shi littafin na Tahzib al-Ahkam na Sheikh at-Tusi, annahu qala, yake cewa al-Imam yana cewa al-Imam as-Sadiq alayhi salam yana cewa yusalli fi madha yusalla, afwan, manzon Allah yusalla fi shahr Ramadan ziyarat shinu alf raka'atin.
Mm. Mm.
Yake cewa manzon Allah yana mi? Yana yin sallah, an gane ko, yana yin sallah raka'a 1000 a cikin watan Ramadan.
Mm.
Qala, sai yake cewa, sai Mufaddal dan Umar yake cewa qultu wa man yaqdiru ala dhalika, waye zai iya raka'a 1000 a cikin watan Ramadan? Shi al-Imam Sadiq ma cewa ya fiye da raka'a 1000 yake, tunda cewa mi ziyadatu madha alf raka'atin, wato fiye da raka'a 1000 manzon Allah yake sallata.
Mm. 1000.
Haka nan al-Imam Ali alayhi salam, haka nan su kansu a'immatu Ahlul Bait alaihim salam. To shi sai yake cewa waye zai iya raka'a 1000? Sai al-Imam Sadiq yake bashi ansa da cewa laysa haythu tazhab, Ba kamar yadda kake tunani ba.
Mm.
Tunda shi yadda yake tunanin raka'a 1000 ɗin shine menene, wato mutum ya zo ya tsaya wuri ɗaya kawai raka'a 1000 a wannan lokaci ne. Ce ba kamar yadda kake tunani ba ne ba.
Mhm.
Akan raba su ne. Yake cewa alaysa tusalli fi shahr Ramadan ziyarta alf raka'atin fi 19, sai ka mishi dalla dalla dan ya fahimta har ya gane cewa eh lalle zai iya yiwuwa ga mutum ya iya sallah raka'a 1000 a cikin wata na Ramadan.
A yi ɗin.
Shine yake ce mishi ashe a cikin wata na Ramadan a kana yin wato raka'a 100 a daren 19? Ya ce na'am. Ya ce sannan kuma yake cewa a daren 21 shi ma kana raka'a 100? Ya ce na'am. Ya ce sannan kuma a daren 23 kana yin raka'a 100? Ya ce na'am. Ya ce sannan kuma kana yin 20 20 tun daga farko daren farko har zuwa daren goma sha tara.
Wato tun ran da aka ce an ga wata kenan kafin a tashi da azumi washe gari.
Ahsantum. Kamar yadda kuma hadisin da ya gabata muka yi bayani. An gane ko? Ya ce to wannan idan mun haɗa su shi zai baka raka'a 1000 da muke magana ma in an haɗa da nafilfilin da kai kake sallata, wato baka daina su ɗin ba, to zai zamanto ya haɗa maka sallah raka'a 1000.
Mm.
To shi manzan Allah da sallan nawafil ɗin watan Ramadan da waɗanda ya kasance na yi kafin watan Ramadan baya daina su, ga baki ɗaya in ka haɗa su za ka cewa sun fi raka'a 1000 yawa.
Mm.
An gane ko? Wannan fa manzan Allah kenan wanda yake da garanti, wanda shi dan duniyan da lahira ga baki ɗaya an yi saboda shi ne.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Amma shi ka kalla ga Malam Jamilu yadda yake bai samu hutu ba yake irin waɗannan wato ibada ɗin akai.
Mm.
Yake cewa sannan sauran kwana 8 da suka rage mana na ƙarshen watan wato Ramadan, daga 22 zuwa 28 akan yi raka'a nawa ne?
Ramadan kenan. Mm.
Raka'a 30 30 ne. Raka'a 30 30 in ka yi sau 8 zai baka 240 ne.
Mm.
To wannan su ne abin da manzon Allah ke sallata wato a cikin watan Ramadan. Hadisin mu na farko ya tabbata akan cewa yana sallan Ramadan, sallan nawafil kawai a cikin watan Ramadan hadda aƙalla 1000. In mun haɗa da waɗanda yake yi ko da yaushe sun fi 1000. Ruwayan mu a nan ita ma ta biyu ta kawo akan cewa raka'a nawa yake fiye da 1000.
Mm.
Gwargwadon yadda muka yi bayani a wancan hadisin na farko, to nafsa she a nan wurin.
Haka ne.
Saboda kenan da nan da can babu saɓani akan waɗannan kaifiya ɗin ta ita sallanta wato nawafil na cikin watan Ramadan.
Ramadan.
Wala zama tuna ƙara gaya mana hadisi na gaba, kasantuwar ina so in samu lokaci na ya bani damar faɗin duk hadisan da na yi mana tanadi a cikin shi wannan littafi mai suna Tahzibul Ahkam.
Mm. Tahdhibul Ahkam.
Safa ta 63, hadisi na 18 a cikin shi littafin na Tahzibul Ahkam juz'i na 3, kamar yadda dai bayani ya gabata.
Mhm.
Ana iya haskaka mana shi hadisin.
Mm. An riga an haska shi dama, na'am.
Yake cewa Al-Husayn ibn Sa'id an Al-Qasim an Ali ibn Abi Hamza qala دخلنا على أبي عبد الله عليه السلام فقال له أبو بصير ما تقول في الصلاة في رمضان؟ فقال له إن لرمضان لحرمة وحقا لا يشبهه ماذا؟
Mm.
لا يشبهه شيء من الشهور. صلي ما استطعت في رمضان تطوعا بالليل والنهار، وإن استطعت في كل يوم وليلة 1000 ركعة فصلي.
Mm.
إن عليا عليه السلام كان في آخر عمره يصلي في كل يوم وليلة 1000 ماذا؟ 1000 ركعة. فصل يا أبا محمد ماذا؟ زيادة في رمضان.
Mm.
فقال كم جعلت فداك؟ فقال في 20 ليلة تمضي في كل ليلة 20 ركعة، 8 ركعات قبل العتمة و12 بعدها، يعني بعد العتمة، سوى ما كنت تصلي قبل ذلك.
Mm.
فإذا دخل العشر الأواخر فصلي 30 ركعة كل ليلة، 8 قبل العتمة و22 بعد العتمة، سوى ما كنت تفعل قبل ذلك.
Mm. Na'am.
Wannan kusan bayanin da ya gabata a cikin ruwaya ta farko da ta biyu ne ya zo shi ma ya mana bayani, amma daga me? Daga marwaita daban-daban. Wannan yake suna maka cewa wato marwaitan ko nawa ne, to wannan da yake fiyance.
Haka ne.
Kuma bayan abin da za mu gani a cikin littattafan 'yan uwan mu Ahlus sunna da kuma waɗanda muka fara gani tun farkon bahasi inda suka samu saɓani Inda aka tambayi uwar mumune, ta ce manzan Allah sallolin da yake kawai ba sa wuce 11 a cikin watan Ramadan, bai ma daɗawa da abin da yake sallata a cikin wani wata wanda yake ba Ramadan mubarak ba. Yake cewa hadisin Abi Hamza yake cewa mun shiga a wurin Abi Abdullahi al-Imam Sadiq alaihi salam, faqala lahu, da ya ce mun shiga ba shi kadai ba ne kenan, tare yake da Ahsantum.
Tare da jama'a kenan.
To daga cikin waɗanda suka shiga akwai Abu Basir. Abu Basir sahabi ne sananne na shi al-Imam Sadiq alaihi salam. Yake ce ma al-Imam Sadiq, ma taqulu fi salati fi Ramadan? Abu Basir ke tambayan al-Imam Sadiq alaihi salam, me zaka faɗa dangane da sallah ka abin da ya shafi wato shi wannan watan da muke cikin na Ramadan a zamanin sa kenan? Faqala lahu, sai ke cewa inna li Ramadan, shi al-Imam Sadiq ke ba da amsa cewa Ramadan shina da wata alfarma, sannan shina da wani haƙƙin da babu wani wata daga cikin watanni da yake da wannan haƙƙi ɗin ko alfarma ɗin. Al-Imam Sadiq yake ce ma Abu Basir, salli mastata'ata fi Ramadan, ka sallaci duk abin da kake iya sallata na nafila a cikin watan Ramadan, tatawwa'an bil laili wan nahar, kai nafilfili dare da rana. Yake cewa kai wa in istata'ata, idan har kana da kudura, kana da iko, a kowace rana kana iya sallah raka'a 1000.
Na'am. Kowace rana.
A kowace rana, fi kulli yawmin wa lailatin madha alf raka'atin, idan kana da mi lokaci, in kana da dama kana iya yi, kana da kudura. Yake cewa fasalli, ka sallaci wannan raka'a 1000 din, ko cikin dare ko cikin rana, saboda wata ne wanda yake ya tattara dukkan waɗansu albarkoki da abin da ya kama da haka. Sai yake ce mashi inna aliyan, bari in gaya maka, wato kakanmu shine al-Imamu Ali, ga yanda ya kasance na sallah. Yake cewa a ƙarshen rayuwan shi, shi al-Imamu Ali al-Islam ya kasance na mi, yake cewa inna aliyan al-Islam kana fi akhir umrihi yusalli fi kulli yawmin wa lailatin alf raka'atin.
Tare da tsufa ma ya zo.
Ahsantum, abin da muke ishara kenan yanzu. Ƙarshen rayuwarsa, wato kaga girma ya kama, amma ya dinga yin sallah raka'a 1000, raka'a 1000. Yake cewa fasalli ya Aba Muhammad, ya kai Aba Muhammad, kai maka sallaci abin da wato shi al-Imam yayi. Yake cewa ziyadatan fi Ramadan, kai sallah mai yawa a cikin watan Ramadan. Fa qala kam ju'iltu fidak, fansan wato me ake cewa fansan rayuwa ta gare ka ya kai Abu Abdullah. Yake cewa nawa kake gani kamata in yi? Fa qala, sai al-Imam Sadiq yake ba Abu Basir amsa da cewa a kwana 20, tun daga kwana ɗaya ko dare na farko har zuwa kwana 20, yake cewa ka sallaci raka'a 20 20, raka'a 8, yake cewa raka'atin qabla al'atama, wato raka'a 8 tun gabanin dare yayi. Al'atama ne dare, shine bayan magariba, saboda magariba har yanzu dare bai shiga sosai ba. Da kai sallan magariba sai kai raka'a 8.
Wato ana farkon dare kenan.
Ahsantum, shine farkon dare, shi ake cewa al'atama. Qabla al'atama raka'a 8, wato dare na farko da na biyu da na uku har zuwa dare na 20 daidai. Kullum ka sallaci raka'a nawa? 8.
Takwas.
Afwan, raka'a 20.
Raka'a 20, amma 8 bayan magariba.
Ahsantum. 8 bayan sallan magrib, 12 bayan sallan isha'i. Yake cewa wasnatai ashara ba'adaha, sai ka sallaci raka'a guda 12 bayan sallan isha'i, yani ba'adal atama, bayan dare yayi kenan. Yake cewa suwa ma kunta tusalli, banda fa abin da kake sallata qabla zalika. Fa idza dakhala la, yake cewa al ashr al awakhir, idan kwana 10 na ƙarshe sun shigo na watan Ramadan, yake cewa fa salli 30 raka'atan, sai ka sallaci raka'a 30 kulla lailatin, a cikin kowane dare. 80 raka'a 8 qabla al atama, wato bayan me ake cewa kafin dare, bayan magariba kenan. Wasnataini wa ishirina, su kuma raka'a 22 bayan sallan isha'i, wato ba'da al'atama. Siwa ma kunta tafa'al ma za qabla zalika.
Wato wala idan kun wato karkara wannan yawa shine sai mu dama ina cewa in kun karkara wannan insha Allah sai ya zama.
Mun zo ƙarshe, Malam Jamilu. Kana so ka ce mana lokaci yayi ko? So mun zo ƙarshe.
Na'am.
Raka'a 22 bayan sallan isha'i, raka'a 8 bayan sallan magariba, raka'a 22 bayan sallan isha'i. Wannan a goman ƙarshe kenan. In ka haɗa su zai baka raka'a 30 kenan. Kaga ana wurin al-Imam Sadiq ya yi wa Abu Basiru bayani dalla dalla yadda ya kamata ya sallaci salatin nawafil na watan Ramadan al-Mubarak. Ruwaya ta uku daga cikin jerin ruwayoyin da muka kawo masu kallon mu, wanda babu saɓani akan kaifiya da kuma adadin rakawoyin da ake akai.
Ba saɓani, su ma adadin Sosan gaske.
Na'am.
To muna godiya sosan gaske wata wannan. Masu kallon mu masu girma, za mu ɗan dakata a nan saboda za mu je hutu na takaitaccen lokaci wanda muna fatan za ku ɗan dakace mu.
Gwarzon maza, sadaukin maza, bardan maza, gwarzon maza, Imam Ali Baban Hassan.
Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Allah taimaka ni waƙar gada na aza, in yi ta in gama ka kafkar a gana gaza. Fifikon Imam Ali tuntuna kabbaza, yaƙoƙin da ya yi sosai da
Yaƙoƙin da ya yi sosai da mubaraza. Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Zakin Ubangiji ne Al'asadu, shi ne shugaban mayaka na Muhammadu. Gabar dan Badar Ali haka za gudu, shi ne ki gudun da ke sanya maza.
Shi ne ki gudun da ke sanya maza gudu. Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Maulana ka ba ni dama na yi baituka, waƙa ta taƙaice dai kan jarumtaka. Kowa ya sani ta'ala ne ya yi maka, yau duk duniya ina masu musu.
Yau duk duniya ina masu musun haka. Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Kauce aradu gado don Haibara, kun san ya gama da marhabshi ya tara. In gigi ya ja mutum ya tara Haidara, ya ce yanzu yanzu zai sheka.
Ya ce yanzu yanzu zai sheka lahira. Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Wai shin tambaya gwarazan su ina suke? Gani na fito ta wasa bani na nake. Kai ko naka dan gudu har da huka yake, yaya za ka zo ka ce mana gudu?
Yaya za ka zo ka ce mana gwarzo yake? Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Ga mai kwarjini fagen yaƙi gagari, in ya kai bugu Imam Ali bai kuskure. Dama da hauni ko ina zaki ya ƙware, ko wace kan gaba kawai sai a ga.
Ko wace kan gaba kawai sai a ga ta cire. Gwarzon maza Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci inda kuke tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Kuma malam yana gabatar da waɗannan bayanai dangane da abin da ya shafi wato sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma Ahlul Baiti da kuma dukkan mabiyansu na ƙwarai, cewa a raka'a 1000 ce suke yi wadda kawai ta shafi abin da ya shafi nafilfilin dare, kuma har ma akwai ƙari. To kusan malam ya kawo mana hadisai zuwa kamar guda uku wanda kuma akwai ci gaban hadisai din. Za mu koma gare shi domin mu ji ci gaban bahasi din. A akramakallah, bismillah.
Na'am, muna cikin bayani ne kan labarin da al'imamu Sadiq alaihi salam yake ba shi Abu Basir cewa inda ya kamata ya yi sallah ta nafilfili a cikin wata mai alfarma na shi Wato Ramadan al-Mubarak, wanda muka zo a ƙarshen hadisin da muke karanta mana makaranta inda al'imamu Ali alaihi salam a ƙarshen rayuwarsa yana mi?
Ramadan.
Yana raka'a 1000 kullum Ahsan.
Raka'a 1000 kullum dare da rana.
Malam Jamilu, bari in karanta maka hadisi na huɗu daga cikin jerin hadisan da na yi mana tanadi a wannan laila din. A cikin shi wannan littafi na Tahzibul Ahkam, nafs ɗin dai shi wannan littafi na Sheikh Tusi, Sheikh Ta'ifa, juz'i na 3 shafi na 64, hadisi na 19, ga abin da yake cewa ruwayan. In ana iya haskaka mana to ba laifi, inda yake cewa Ali ibn Ali ibn Hatim yake cewa ana Ali ibn Sulaiman yake cewa Az-Zurari qala حدثنا أحمد بن إسحاق عن سعدان ابن مسلم عن أبي بصير قال قال أبو عبد الله عليه السلام yake cewa salli fi shino salli fil 20 min shahr Ramadan ثمانيا بعد المغرب واثنتي عشر ركعة بعد العتمة فإذا كانت الليلة ليلة التي يرجى فيها ما يرجى فصلي 100 ركعتين.
Lalle ai har riga ma an gabace ku.
Yake cewa ruwayan ita ma daga Abi Basir ne, yake cewa al-Imam Sadiq alayhi salam yana cewa a cikin watan Ramadan, a cikin kwana 20 na shi watan Ramadan, ka sallaci raka'a 20 20 kowane dare, raka'a 8 bayan magriba, raka'a 12 bayan sallan isha'i, wato bayan al'atama. Wannan kwana 20 kenan na farko, wato goma goma Haka za ka yi musu wannan salloli din. Yake cewa fa idza kanat al-lailatu allati yurja fiha ma yurja. Idan kuma wato dare ya kama, daren da masu kwaɗayi suke kwaɗayin cewa za su iya samun daren Lailatul Qadar, cewa zai kama a cikin wannan dare ɗin ne ko mai zuwa ko abin da ya kama da haka, to sai ku sallaci nawa? Raka'a 100 100.
100.
An gane ko? Wannan raka'a 100 100 akan sallaci sai saboda ana tunanin cewa wala Allah ya zama to wannan daren shine watan na shine daren Lailatul Qadr, wanda a cikinsa ake yin komai da komai ake bayarwa.
Lailatul Qadar.
A cikinsa ake wato kaddara arziki da abin da ya kamata haka, wa iyaz billah, da kuma kishiyan wannan lafiya da kishiyan wannan, duk a cikin waɗannan wato darare ɗin ne. Shi yasa ake da buƙatar mutum ya zama to ya dace da addu'o'i da salloli da wato kankantar da kai da karance-karance wanda zai iya samu wato nashi rabo a cikin wato wannan shekara ɗin akai. Wannan hadisi na huɗu kenan. Bari mu gani ko mu samu hadisi na biyar wanda zai zama tawa kuma daga cikin jerin hadisan da muke so mu kawo mana, Malam Jamilu.
Na'am.
Ko in ce na shidda ma, saboda me na biyar za mu iya cewa yanzu.
Eh, na biyar yanzu, na huɗu ne gabata.
Saboda muna so mu tabbatarwa su ƴan uwan, musamman waɗanda suka tuhumanci shi'anci da cewa ƴan shi'a bas da nawafil a cikin watan Ramadan. Wannan faqihi din wanda yake ba Hanafi, wanda za mu zo a nan ga mu nuna shi insha Allahu azim, inda yake tuhumar shi'anci da cewa shi'a bas da nawafil a cikin watan Ramadan. Gashi yanzu abin da muke ta karanta mana a cikin littattafan shi'anci.
Haka ne.
Tahzib al-Ahkam, shafi na 67, juz'i na 3, hadisi na 23, ga abin da yake cewa. Ali ibn Hatim yake cewa an al-Hasan ibn Ali an abihi qala kataba man rajulun ila Abi Ja'far alayhi salam yas'aluhu an salat an-nawafil, nawafil shahr Ramadan wa an ziyada fiha. وعن الزيادة فيها، فكتب عليه السلام إليه كتابا قرأته بخطه: صلي في أول شهر رمضان في 20 ليلة 20 ركعة، صلي منها ما بين المغرب والعتمة 8 ركعات، وبعد العشاء اثنا أو 12 ركعتين، عفوا ركعة، وفي العشر الأواخر 8 ركعات بين المغرب والعتمة و22 ركعة بعد العتمة، إلا في ليلة ماذا؟ 21، فإن المئة تجزيك إن شاء الله تعالى.
Na'am.
Yake cewa a shi wannan Alhassan ɗin ɗan Ali yake cewa daga babansa, yake cewa kataba rajulun, wani mutum ya rubuta ma shi al-Imam Jafar alaihi salam, yana ce masa yas'aluhu, yana tambayansa daga nawafil ɗin watan Ramadan, ya kamata ya kasance da kuma ƙarin da ya kamata ya ƙara a cikin watan na Ramadan. Fa kataba alaihi salam, sai al-Imam Sadiq ya rubuta masa da kansa. Fa kataba madha alaihi salam ilaihi kitaban, da ya rubuta mashi wannan rubutu din yake cewa ni qara'atuhu, ni na karanta wannan rubutun bi khattihi, da rubutun shi al-Imam Sadiq alaihi salam da hannunsa mai albarka.
Wato ya shaida cewa hannun rubutunsa ne.
Na'am. Na'am. Yake cewa salli fi awwali, ga abin da shi al-imam yake rubutawa: salli fi awwali shahr Ramadan, tun farkon wato daren watan Ramadan ka yi sallah raka'a 20. Yake cewa raka'a 8 shine bayan magariba, raka'a guda 12 bayan kuma sallan isha'i. Yake cewa ka yi ta yin wannan har zuwa tsawon kwana 20. Sannan a kwanaki na ƙarshe, kwanaki 10 na ƙarshe na shi wannan wata ɗin, sai ka sallaci raka'a 8 bayan magariba, sannan kuma raka'a 22 bayan sallan isha'i.
Sun tashi 30 kenan.
Ahsantum, ahsantum. Bayan nan yake cewa sai kuma akwai waɗansu salloli da ake yi, su ne yake cewa dare na 21, yake cewa kakan yi mi, kakan iya yin sallah raka'a nawa? 100. Kai ma daga nan sai yake cewa mi yujzika insha Allahu ta'ala, duk abin da kake nema a wurin Allah subhanahu wa ta'ala zaka samu, matukan dai ka sallaci waɗannan salloli ɗin gwargwadon yadda ya faɗa maka ita kaifiya ɗin ta ita wannan sallah ɗin akai. Hadisi na gaba a gurguje wala Allah da nake so shi ma ya zama tuna karanta mana, wanda yake shi ma duk ta'ayidi ne akan wato hadisan, yana da muhimmancin gaske saboda dai mu ƙara nuna masu ƴan uwanmu Ahlus sunna don su tabbatar da cewa sallolinmu da kaifiyansu da lokacin da ake yin su da adadinsu duk ɗaya ne, babu saɓani. Kaga ma nafila ce ko? Amma babu saɓani.
Nafila ce. Ikon Allah.
A gani ko? Wannan wata riwaya ce.
Iyakar kiyayewa kenan.
Na'am, bidaft, saboda daga kakansu ne mana, daga manzan Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
A shafi na 68, juz'i na 3, hadisi na 24 yana cewa anhu, wato daga shi Abi Hamza wanda muka faɗa a baya. Yake cewa maza an Ali ibn Sulaiman qala haddathna Ali ibn Abi Khulais qala haddathani Ahmad ibn Muhammad, yake cewa ibn Mutahhar qala katabtu ila Abi Muhammad. Abi Muhammad, muna da al-Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Al-Imam Hassan al-Mujtaba mukan ce mishi Abi Muhammad. Al-Imam Hassan al-Askari mukan ce mishi Abi Muhammad. To wannan yana magana da kan shi al-Imam Hassan al-Askari din ne, wanda yake shine mahaifi ga sahib al-asr wa zaman.
Zaman.
To shi yake cewa katabtu ila Abi Muhammad, na rubuta wa al-Imam Hassan al-Askari, inna rajulan, na ga mutum rawa an aba'ika, ya ruwaito ruwaya daga wato mahaifanka cewa alaihimussalam, su waɗannan mahaifan naka, yana cewa kamar da ke cewa anna, su sun ce, mahaifan kenan naka kai al-Imam Hassan al-Askari, mahaifanka sun ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam madha ma kana yazidu fi salat ay min as-salat fi shahr Ramadan ala ma kana yusalliha fi sa'ir al-ayyam. Mun samu labari wai an samo ruwaya daga iyayenka cewa ita wannan ruwayan ga abin da take cewa manzan Allah bai kasance yana daɗa salloli ba a cikin watan Ramadan kamar yadda yake sallata a cikin waɗansu kwanaki waɗanda suke ba na Ramadan ba. Ma'ana bai ƙara komai in watan Ramadan ya zo. Kamar yadda yake sallolinsa a cikin watannin da suke ba na Ramadan ba, to in ya zo ma in Ramadan ya zo shi ma haka zai sallace su, ba wani abu da yake karawa.
Ramadan ya zo shi ma dai irin shi dai ne irin su ne ba bambanci.
To a nan fa ne sai al-Imam Hassan al-Askari ya ba da amsa. Da ya ba da amsa, me yake cewa akai? Sai yake cewa ga abin da yake faɗi akai. Sai yake cewa fawaqqa alaihi salam, fawaqqa alaihi salam, ma'ana yayi irin tauqi'in na wanda yake na cewa ba haka ba ne ba. Sai yake cewa mi kadhiba wallahi, sai yake cewa sun yi ƙarya waɗanda suka ruwaito wannan ruwaya ɗin. Faddallahu fa, wanda ya ruwaito wannan ruwayan, Allah ta'ala ya wurga bakinsa. Allah ta'ala wato ya zamanto kaman addu'a ce akan cewa Allah ta'ala ka yi mishi kaza. Faddallahu shinu fa wato baki kenan. Allah ta'ala ya yarbar da bakinsa, Allah ta'ala ya wurga bakin shi, wato addu'a ce saboda ƙarya ce daga yi ma iyayensa.
Yawa Kakanninsa.
Yake cewa tsayan ga maka abin da ya kamata ka yi, salli fi kulli lailatin, ka yi sallah a cikin kowane dare na shi watan Ramadan kwana 20, ka sallaci raka'a 20 20, an gane ko, har zuwa kwana 20 daga cikin shi wannan wata ɗin. Bayan nan ka sallaci sallah raka'a nawa? Raka'a 100 a kwana a dare na 21. Sannan kuma ka sallaci raka'a 100 a dare na 23. Sannan kuma a cikin kowane dare daga sauran dararen da suka yi saura na ƙarshe na shi watan Ramadan, sai ka sallaci raka'a nawa? 30 30. A nan kaga me yake nuna mana shi ma? Yanda muka kawo ruwayoyin kakanninsa, su al-Imam Sadiq, su al-Imam Rida, su al-Imam Musa al-Kazim, to shi ma yanzu ruwayansa ga abin take cewa ba ta saba ba.
Ba saɓani.
An gane ko? Saboda kenan kaga a nan kuma idan mun kalli hadisin da ke cikin littattafan yan uwan Ahlus sunna wanda aka samo daga uwar mumunai, za mu ga cewa kaga al-Imam Hassan al-Askari ya karyata hadisin akai, wanda a can sun ce me ake cewa?
Sosai.
Sun ce wato manzon Allah bai daɗa komai a cikin watan Ramadan fiye da abin da yake kamar da yadda yake sallatan sallan nafilfili a cikin wani wata wanda yake ba Ramadana ba, haka ma in ya zo a cikin wata wanda yake na Ramadan bai ƙara komai yake sallatan su. To shine al-Imam Hassan al-Askari ya ce mi ƙarya ce wannan.
Ina ba haka ba ne
Ce ba haka ba ne ba wannan ne. An gane ko? Malam Jamilu, sauran minti nawa gare ni ne yanzu?
Eh, akwai lokaci, ba laifi ga wata minti 10.
To bari in faɗa mana hadisi. Ahsantum, ahsantum kathiran. Bari in gaya mana wani hadisi sai zaman to na shiga cikin ruwayan wanda ya karyata mu, wanda ya ce ba mu da komai a cikin watan kifa aqula, a cikin watan Ramadan. Hadisi yanzu na 17 zan ƙara karanta mana, saboda na karanta na 18, na karanta na 19, na karanta na 20, ban karanta na 17 ba. To ga na 17 a cikin shafi na 63 a cikin da juz'i na uku na shi Tahzibul Ahkam.
Na'am.
Wannan kuma littafi din da muka kawo ba shi kaɗai ba ne ba. In ka koma a cikin littafi na Al-Istibsar na shi Sheikh Tusi din dai, za ka samu waɗannan ruwayoyi din. In ka koma a cikin littafi na Wasa'il Shi'a na Hurul Amili, za ka samu waɗannan wato ruwayoyi din akai. Me yasa na takaitar? Saboda littattafan mu ne, an gane ko? Shi yasa na kawo kawai ina gaya mana hadisan ne, saboda wala Allah ya zamanto wani ce to ai na ma littafan ku na Shi'a, tana yawan wasu ba sa karanta, sai ce to ai tunda littafan Shi'a ne ba sa karantawa, wa iyaz billah. Wannan kuskure ne. Ku dinga karanta littattafan mu ku ga abin da ke ciki. Wala Allah ya zamanto wurin karantawa ya zamanto kun kai ga abin da yake shine daidai, tunda malaman mu sukan faɗi masadir Na littattafan yan uwan ahli sunna a cikin rubutukansu, wanda kai in har kana da bincike, misali kana iya karanta me, kana iya karanta littattafan mu, sai kaga abin da su malaman mu suka rubuta na masdari, sai ka bibiya kaga cewa shin wannan abin akwai shi ko babu. In akwai, kaga me suka yi kenan? Sun ma karantar da kai, sun koya maka, sun maka irshadi zuwa abin da kai baka sani ba akai. An gane ko?
Sosan gaske.
Saboda kenan
Kuma ko ba komai, bibiya din za ta ba mutum dama ya zama bai dogara ga waɗanda za su zo su shirga masa ƙarya ko makamancin haka ba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Yanzu kamar wancan malamin da kuka ambata cewa ya ce su 'yan Shi'a ba su da sallah ta nafila a watan Ramadana.
Bayan haka na ma ai har da zagi zaka gani.
Kaga in wani ya bincika sai ya ga akwai, to kaga sai ya fahimci cewa eh, lallai ashe wancan mutumin ya so kansa.
Za mu nuna mu duniya Za mu nuna mu duniya har da zagi. Malam Jamilu bai ma takaita a nan ba. Wannan ruwayan ita ce wala Allah ta ƙarshe daga cikin jerin ruwayan da nake so in kawo mana na makaranta ta Ahlul Bait. Na'am, akwai fuqaha ɗinmu da suka kawo waɗanda suke wato bari in ba su istilahin mutaakhir mutaakhirun in sahhat ta'bir, da yake a wurin waɗansu malaman usul waɗansu suna ganin cewa bai da wannan. Misali yanzu kamar Shahid Sadar bai da wani mutaakhir mutaakhirun. Shahid Muhammad Baqir Sadar kawai mutaqaddimun mu'asirun kawai, bai da mutaakhir, bai da mutaakhir mutaakhirun, bai da wannan sauransu a istilahin shi na wato bahasin sa kenan na usul.
Na'am.
So kenan wannan a wurin waɗansu malamanmu ne, irin kamar Sayyid al-Khu'i, irin su misali kamar su al-Muhaqqiq al-Hilli misali, an gane, irin su Sayyid al-Muhsin, wato irin waɗannan malaman waɗanda suke fuhul sun ba da irin istilahat: mutaqaddimun, mutaqaddim, mutaqaddimun, mutaakhirun, mutaakhir, mutaakhirun, madha al-mutaakhirun wal mu'asirun, tabaqat tabaqat na malamai.
Haka.
An gane ko? To anan yake cewa a cikin shi wannan littafi na shi Sheikh Ta'ifa wanda muka saba nuna masu kallon, inda yake cewa: sa'altuhu an shahri Ramadan kam yusalli fihi, faqala kama yusalli fi ghairihi, illa istisna, illa anna li Ramadana ala sa'ir ash-shuhuri min al-fadli ma yanbaghi lil abdi an yazida fi madha tatawwu'ihi, فإن أحب وقوي على ذلك أن يزيد في أول شهر 20 ليلة، كل ليلة 20 ركعة، سوى ما كان يصلي قبل ذلك من هذه ال20 12 ركعة بين المغرب والأتمة وثمان ركعات بعد الأتمة.
Na'am.
Wannan kusan abin da muka karanta a cikin sauran hadisai ne shi ma Nafsu she yake cewa na tambayi al-imam alaihi salam, yake cewa daga shi Hassan ne dan Sa'id an al-Hasan, daga kuma Zar'a, shi kuma Zar'a yake cewa daga wato Sama'a ne dan Mihran, yake cewa qala sa'altuhu.
Ta maimaitawa, illa iyaka dai abu ne.
Wato yace sa'altuhu anan wurin muna da waɗannan istilahat ɗin a fiqhu. Wato sa'altuhu ko dai ya zamanto al-imam Baqir Muhammad ibn Ali kenan, ko kuma ya zamanto al-imam as-Sadiq. Wannan in ka koma a cikin abin da ake cin shi mabana ko matafiyan da shi Sheko Ta'ifa ya tafi akai, mai wannan littafi din akai, an gane ko, yana da irin waɗannan abin. In yace sa'altuhu, to yana nufin wato al-imam, ko dai ya zamanto al-imam Ahsantum ko ahsantum, ko al-imam Baqir ko al-imam as-Sadiq.
Ko ɗa ko uba. Sadiq.
Amma waɗansu in sun ce sa'altu anan, kai tsaye kan tafi akan al-imamu Sadiq ne alaihi salam.
Na'am.
Inda zai bada ma'anan da muka faɗa yanzu shine yake cewa kaman sa'altu madha ahadahuma. Idan yace sa'altu ahadahuma, to yanzu mun san cewa ko dai al-imam Baqir ko kuma al-imam Sadiq alaihi salam. Amma yace sa'altuhu anan wurin, akwai wanda suka tafi cewa a'a, kawai yana nufin shi al-imam Sadiq ɗin ne.
Sadiq alaihi salam.
Eh. Ana shahar Ramadan, yake cewa na tambaye shi daga wata na Ramadan, kam yusalli fihi, yake cewa raka'a nawa ake sallata a cikin sa? Sai yake cewa faqala kama madha kama yusalli fi ghairihi, yake cewa kamar yadda kake sallata a cikin sauran watanni wanda suke ba watan Ramadana ba. Amma inna li Ramadana, ka sani fa cewa shi watan Ramadan yana da me? Yana da fadl ala sa'ir shuhur, yana da falala fiye da me? Fiye da sauran watanni. Ma yanbaghi lil abdi an yazida, ya kamata ga shi bawa da ya ƙara abin da yake fiye da abin da yake sallata a cikin watannin da suke ba watan Ramadana ba.
Na'am.
Yake cewa fa in ahabba, in har yana so kuma, wa qauya ala zalika, yana da kudura akan ya tashi ta nafilfili, yake cewa to ya ƙara an yazida fi awwal shahr 20 laila, Yake cewa a farkon dare, tun daga farkon dare har zuwa kwana 20, in har ya je na iyawa, to ya ƙara ma fiye da haka. Yake cewa in har mutum ya je na iyawa. Ya ce wannan fa siwa ma kana yusalli, banda fa abin da kake sallata qabla zalika, madha min hazihi al-20.
Wato kamar dai sallar dare wannan raka'a takwas ɗin nan.
Na'am.
Da kuma shafa'i da wuturi, shafa'i da wuturi wata raka'a uku wanda suka haɗa 11.
Na'am. Shafa'i da wuturi da waɗansu littattafan na adiya ma za ka iya samun su suna kawo maka waɗansu sallolin.
To banda wannan 11 ɗin, waɗannan 20 ɗin ko 30 ɗin ko 100n duk kuma ƙari bayan nan sai an yi waɗancan.
Eh, na'am, na'am. Eh, in dai ka ji kana iyawa, an gane ko?
Mm. An kwaɗaitar akan.
An kwaɗaitar sosai. To wannan kaga majmu'an ruwayoyi kusan guda bakwai kenan yanzu ko shidda in ban yi ishtibahi ba akan waɗanda makaranta waɗanda suke da alaƙa da wato sallan nafila ko nafilfili, kamar yadda ka ambata shine asah, sallan nafilfili na cikin watan Ramadan.
Mm. Na filfili.
Saboda yanzu kaga ba me ake cewa ba wani zancen shafa'i a nan wurin, baka ji an ce afwan, ba shafa'i ba, ba wani zancen tarawihi ko kaɗan, baka ji wata kalma ta tarawihi ta fito ba.
Mm.
A gane ko? Saboda su daga kakansu suka ji.
Haka ne.
An gane ko? Tarawih kamar yadda muka faɗa, halifa na biyu ne ya ƙirƙiro sa, wa illa bai da tushe a cikin musulunci, sannan kuma ba sunna bace ba. An gane ko?
Mm.
Me yasa muke ta korewa, ba muke cewa ba sunna bace ba? Saboda manzan Allah bai yi wannan sunna din ba, bai ba da umarni kuma a yi wannan sunna din ba.
Bai kuma yi umarnin ai ba.
Da kuma ya san cewa sunna ce, ba zai bari ya bar duniya ba ce sai ya yi ta ko so ɗaya a gaban sahabbansa don su gani, ko ya rubuta, ko ya ce tana da kyau a yi.
Domin ko shi ya zo da addinin kuma ya zo da shi gaba ɗaya kammalalle.
To a wannan musallam ne, shi yasa ai muke cewa ba mu yarda wannan ba. Ai mu ba ma bin wani sai manzo din, saboda sai kuma wanda manzan Allah yake cewa ni na umarce ku da ku bi misali, wannan kuma shine addini.
Gaskiya ne, sai kuma wanda ya ce a bi a bayansa.
So yanzu abin da rige, Malam Jamilu, akwai littafin da nake so in nuna maka wanda yake su sun yi mana inkarin cewa misali ba ma sallata, wa iyaz billah, ta shi wata na abin da ya shafi na filfilin watan Ramadan, kamar yadda shi wannan malamin ba Hanafe, wato dan mazhaban Hanafiya ne, mai suna wato Asarkhasi, wasu suka ce Asurkhasi.
Mm. Mhm.
Ga littafin ana iya haskaka mana shi, inda yake cewa Alkitab al-Mabsut li Sarkhasi, ta'alif Shamsuddin Abubakar Muhammad ibn Abi Sahal As-Sarkhasi, dirasa wa tahqiq.
To ko a haska mana wannan littafi ɗin?
Na'am, in an samu haskaka na iya haska, saboda littafi ne wanda yake kaga ina kawo shi masdari da bango saboda na yan uwanmu ne ahli suna su tabbatar da cewa abin da muka faɗa ba an yi kage ba ne akai.
Mm.
An gane ko?
Na'am.
Yake cewa dirasa wa tahqiq Khalil Muhyiddin, yake cewa Almis, wasu ke cewa Almais, الناشر دار الفكر للطباعة والنشر والتوزيع، بيروت لبنان، الطبعة الأولى a shekara ta 1421 hijiriya, wanda ya daidai da shekara ta 2000 daidai miladiya.
Mm.
Wato bugu na farko kenan, juz'i na biyu, shafi na 256. A nan ne za mu nuna wa duniya inda wannan malamin ɗan mazhaban Hanafiya ya soki, balma ya yi inkari akan cewa 'yan Shi'a ba su da mi, 'yan Shi'a ba su da sallolin na filifili a cikin watan Ramadan.
Ba su da sallah.
Alhali yanzu duniya ta gani mun kawo ma al'umma hadisai wanda ma takaitawa ne muka yi. Inda za mu kawo hadisai sun fi haka yawa, mun takaita ne, mun kawo hadisai masu yawan gaske waɗanda suke tabbatar mana da cewa wato Ahlul Bait alaihi salam ga abin da suka ba da umarni akai na sallar nafilfili. Sun ce kuma haka kakansu ya kasance yana sallata, shine wato Muhammadu Rasulullah. Mu kuma aka an umarci mu da cewa bin Ahlul Bait alaihi salam, saboda su suka san abin da kakansu yake akai, Malam Jamilu, su kuma ya kamata a bi, su suka san sunna sharifiya ta Manzo Muhammad dan Abdullah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
A cikin shi wannan littafi na Al-Mabsut na shi wannan malami, sai zamanto ya soki 'yan Shi'a da cewa kwata-kwata ma ba su yi imani da ba su ma kawo wannan ba a cikin watan Ramadan.
Tabbas.
Yanzu dai ana nuna mana kai a ce na mashi kage shi wannan malami din, ana nuna mana littafin gashi nan gaba gaba ga kwamfuta, inda yake cewa Kitabut Tarawih, kitabi a cikin shi littafin shi mai suna Al-Mabsut ya ware da sunan me littafin tarawihi.
Mm. Mm.
Gashi na wurin qala Sarkhasi, yake cewa me Sarkhasiyu yake cewa wal ummatu ajma'at ala shar'iyyatiha, ita mi sallan ta tarawihi, wal ummatu ajma'at ala shar'iyyatiha wa jawaziha wa lam yunkirha ahdun min ahli al-ilmi illa ar-rawafid.
Ya ba shi suna.
Illa rawafid. Shufu ayyuhal alam, shufu ayyuhal mu'minun, ماذا قال؟ قال: ولم ينكرها أحد من أهل العلم إلا الروافد لا بارك الله فيهم، ولم يذكرها ماذا محمد رحمه الله تعالى وذكرها غيره، يعني غير محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. يعني روافد manzan Allah bai ambace su ba, wani manzan Allah ma, wani manzan Allah ne kawai ambace su. Sakin manzan Allah bai ambace su ba. Kadiba wannan zagi karara, zagi karara.
Subhanallah.
Menene na cewa ka ce la barakallah? Ka gaya mu wake da albarka? Mutumin da yake gaya Muhammad Rasulullah kullum sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, shi bai da albarka?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya ce mi wal ummatu, al'umma gaba kiɗe, ajma'at, sun yi mi, sun tabbatar da suna da ijma'i akan cewa sallah ta mi, ta tarawih, sallan tarawih menene shar'iyyatuha, wai ta zamanto shari'an, ta zamanto me ake cewa
Wato shari'a ce.
Me ake cewa, ta zamanto wani abu ne zaunanne wanda yake shari'a ta da wannan al'amari din, wanda kuma mun yi bahasi a muqaddimar mu cewa wannan ba shari'a ba ne ba. Wa jawaziha, yake cewa wannan halat ne a yi sallan tarawih, wa iyaz billah. Yake cewa walam yunkiruha madha ahad, babu wanda ya inkarin sallan nan ta tarawihi min ahlil ilm, daga cikin ma'abuta ilmi, illa rawafid, sai rawafid. Mu in kace sallan tarawihi da ma'ananka, babu ko shakka bayan za mu yi sallan tarawihi, saboda manzo Allah bai umarce mu da mu sallan tarawihi ba.
Wal iyazu billah. Da ma'anar a tara mutane bayan sallar isha'i.
Shine nake so mushi raddi akai.
Jam'i.
Ai ita shi yasa ya yake mana irin wannan addu'o'i na tsinuwa, wa iyaz billah, cewa wai manzo Allah bai ambaci rawafid ba. In kana nufin kai wato mai littafi na Sarakhsi, wato mai littafi na mai ake ce mishi?
Al-Mabsut.
Al-Mabsut. In har kana nufin tarawihi ne mu ne muka yi inkari, sai in ce maka ba mu muka yi inkari ba. In har inkarin tarawihi ne, manzo Allah ya inkarin tarawihi, saboda bai ba kai ba shi ba ma, wanda kuka yi imani a matsayin cewa shine halifa na farko bai mai ake cewa bai mi ba, bai tarawihi ba.
Bai Tarawihi ba.
Rashin yin sallan tarawihi ga halifa na farko dalili ne akan cewa ya yi inkarinta. In ka har ya yi inkarinta, wannan yake nuna cewa wa iyaz billah ya shigo cikin abin da kai mana addu'a akai, wa iyaz billah. Na'am.
Duk da dai lokaci na hararan mu.
Lokaci yayi, Malam Jamilu.
Lalle dai kan ga malam.
Saboda kenan yanzu al'umma kun ga abin da shi wannan malamin ke faɗa akai, har da wato abin da ya shafi addu'o'i akan yan rawafid ko akan Shi'a. Ba mu ga dalilin sai an ma yan Shi'a addu'a. Me suka yi? Ga su nan da nafilfilin su cike da littattafan su, masha Allah, mu raka'a 1000 a immatuna ahlul bait waɗanda suka ci daga bakin manzo Allah mai tsarki wato suke yi, kuma suka umarce mu da mi in har muna da iko akan yin haka. Yanzu ka zo kana inkarin cewa dan ba mu yi imani da sallan tarawihi ba, ka zo kana yanzu kana cewa la barakallahu fi rawafid saboda su imani da tarawihi ba. Kai kuma kai da kai yi ta, ka kirkiro ta, kai kuma yanzu sai a ce maka barakallahu fika ko. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, afwan.
Lalle dai kan ga malam, Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, kamar da yadda aka saba a daidai wannan lokacin ma za mu sake tafiya hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda a irin wannan yanayi ne idan muka dawo zai zama an buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku, amma yanzu sai ku ɗan dakace mu.
Mi masa bai'a, mu ba shi wila'a, min yi bara'a, min yi wila'a ga Imamul Bara'a, Ali sarkin ba'a, uban kana'a. Duka sahabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Farkon lamari ina fara faɗar ka, Allah dan na nemi buɗi a gare ka, yau maganin Rabbu na zo ni gare ka, ban hikimar ka ban basira da hazaka, dan wani ɗan batu nake so na yi kan Imam Ali.
Ali. Ali. Ali. Ali. Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Shi magana a kansa wankan kogi ne, duka ta inda za na fara daidai ne, burina a gane shi ko wane ne, zan yi riko da ‘yan gida ni bako ne, zani cikin gidan Muhammadu in gayar da ahali.
Ali. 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 Duk ashabu gaskiya babu kamar
Rahamar Ubangiji kai ne taska, kai Allah ya gwama sunansa da naka. Allah ya yi daɗin salati a gare ka munzali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Har ahalin gidansa kogin albarka, wanda ka tsarkake su tsarki na hakika. To babban cikinsu shi zan wawaka, ba makiyin Ali sai dai ɗan iska. Duk mai son Rasulu to dole ya so Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Kafin na shigo batuna ga Imamu, sai na gaida shaihunan nan na gabanmu, Sheikh Usman da Ayatullahi Imamu. Nai kuma gaisuwar musamman ga ubanmu, Malam Zakzaki da haskensa muke tawalwali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Malam Zakzaki ya Allahu ya saka, dukkanin irin bukatunka ya baka, girma da yawan karamu ya daɗe ka, har ahalin gidanka ya Maulana Uban Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Bayan gaisuwar da na yo bisa tsari, nai wata khasatan ga kogin alkhairi, duk falalar Muhammadi ke ce sirri, mai kyauta da sadaka ba ta gori. Faduma yar Nabi, gaishe ki uwar gidan Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Da bi izinin Rabbu zan shigo wanga kasida. Zan yi yabo wurin Imam Ali Kwamanda. Rabbu tsare ni sharrukan masu makida. Kar da ka bar ni ko kaɗan nan yi bulanda. Zan magana a jita dai.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu karo na biyu, wanda kamar yadda na yi muku bayani shine cewa kuma kamar yadda kuma kuka saba a daidai wannan lokacin muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku ko kuma turo da saƙonni da abin da ya kama da wannan. Yanzu haka kuma akwai saƙonni a gabana. Ina ganin akwai wannan bawan Allah da ya turo saƙo ke cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV, Allah ya saka da alheri, a gaida man da malam, Allah ya saka, muna karuwa sosai." Daga Alhaji Ibrahim Zamfarawa, Funtuwa, Katsina, Katsina City. To Malam Ibrahim muna, ko in ce Alhaji Ibrahim, muna godiya sosan gaske. Shi kuma wannan bawan Allah ke cewa, "Salam Alwilaya TV, barkanku da ƙoƙari, a miƙa min saƙon gaisuwa ta musamman ga babban malaminmu Sheikh Muhammad Mustapha Ali. Hakika muna jin daɗin wannan bahasin ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alheri, Allah ya ƙara hasken makaranta, a tashi lafiya." Daga Kamalu mai caji, Zaria. To Malam Kamalu, muna godiya sosan gaske. Akwai wannan saƙon yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barkanku da ƙoƙari, a miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Muhammad Ali. Tambaya wannan suna na tarawihi," yake cewa, "Tambaya wannan suna na tarawihi da suke kiran wannan sallar nafilar da shi, a ina suka samo shi? Tun da a hadisan nasu ba a ambace ta da tarawihi ba, meye fassarar kalmar tarawihi?" Daga Umar Zubairu Saminaka. To ina ganin ga malam ko za mu taho gare ku kai tsaye ga ita wannan tambaya ɗin.
Sallan Tarawihi ko kamar yadda muka faɗa, tarawihi jami'i ne na me? Tarwihatun. Tarwihatun mun faɗa a baya cewa wato hutu na bayan duk raka'a biyu, wasu suka ce na bayan duk raka'a huɗu. Abinda suka tafi shahara akan shine cewa duk bayan raka'a huɗu, in ka sallaci nafila raka'a huɗu, sai ka zauna ka huta. Wannan hutun da za ka yi bayan raka'a guda huɗu shi ake ce mishi me? Tarwihatun. Kenan in ka yi salloli da yawa, huɗu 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 har sau biyu ko sau uku, sai zamanto waɗannan zamanmakin da za ka yi tsakanin huɗu huɗu ɗin sai zamanto jami'in su menene? Tarawih, hutu kenan. Wato jilsatun, zama na hutu, shine wannan ake nufi da tarawihi.
Na'am.
An gane ko?
Ban ma manta ko a wancan karan ai da kuka yi bayani nake cewa to yanzu kuma in muka kalli yanayin yadda ma sallar take gudana, kusan an ajiye wannan batun hutu ɗin da sauransu.
Sosai, dan yanzu ba hutu ba ne ba, yanzu mutane suna faɗuwa, ka ce hutu, kaga dattijo na faɗuwa ringin malam gaban nan.
Saboda in an fara sai an dire.
Eh mana.
Ana sallame assalamu alaikum, wani kafin ya gama sallama liman ya miƙe.
Mutum ya kai wala dali ne ya kama bakara, ta yaya za ka ce ba zai faɗi wannan ba?
Mutane duk zafi ya kama su, ba su ci suka koshi ba, ka zo ka kama suratul Bakara ko Ali Imrana, ga Buhariya, ga sauransu, ba dole mutum ya faɗi bai wannan.
Dama ana cikin yanayin halin azzalumai sun danne sun taushe sosai.
Kai tashan mutane da salloli ne, ka je kai kaɗai cikin ɗakin ka sai ka yi in kana so Bakara da Nasu, ka yi abin da kake so.
Kai iya yadda za ka iya sosai.
Amma al'umma sai karanta masa da akalla qul huwallahu ko mudhamatan, shikenan.
In Ƙur'ani za ka sauke kai kaɗai tsakaninka da mahaliccinka.
Ahsantum. Amma mutane suna ta faɗuwa, wasu ma sai an kwashe su an kai su asibiti kuma wurin sallah. Allah bai takura maka, wani dan adam zai takura maka da sunan addini? Daga ina muka samu wannan? Fitoyi sun yawa cikin musulunci, ga fata mala. Wannan bai kamata ba. Mutane ka ga har ma in mutum bai nace sai ga wani har rawa yake yi, sai an riƙe shi.
Subhanallah.
Ba gaira ba dalili. Allah bai tilasta maka ba, wani ƙato zai tilasta maka. Ibada haka ake yin ta?
Shi ya fi komai muni ma tabbas. To akwai wannan bawan Allah shi kuma yake cewa assalamu alaikum. To Alwilaya TV muna jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ƙara basira ya ƙara wa jagoran mu lafiya.
Ilahi.
Ina so a ƙarfafa 'yan uwa to akan menene wannan? To insha Allahu in saƙon yana da na ga alamar kamar saƙon ƙila ba sai na karanta shi duka ba. Daga baya masu bibiyar wannan shi za su duba insha Allahu in akwai wata buƙata sai ya zama an isar da ita gare ka. Akwai wannan saƙon shi ma ke cewa Malam Muhammad Ali muna godiya, Allah saka muku da alheri. Bayan haka tambaya ita ce wannan sallar kamar wacce sura ake karantawa dangane da sura, daga Garba Kano, Najeriya. To wacce sallar ce yake tambaya ban sani ba. Ko ko waɗannan da kuka karanta
In yana nufin sallar nafilfili ne, qul huwallahu ya wadatar.
Qul huwallahu ta wadatar.
Kamar yadda zuwa cikin ruwayoyi, mutum ya karanta qul huwallahu ko ɗaya ko uku kowace raka'a.
Na'am.
Eh, ko qul huwallahu ɗaya ko qul huwallahu guda uku. Ma'ana kowace raka'a kenan.
Kowace raka'a.
Na'am. Abin da zuwa cikin ruwayoyi kenan.
To Kenan zai zama bayan Fatiha kenan ko?
Bayan Fatiha sai karanta qul huwallahu.
Kamar yadda dai dama.
Yanzu ina sai raka'a huɗu, raka'a 100 ko raka'a 1000, kaga sai dinga karanta qul huwallahu kwara ita ta wadatar.
To wani bawan Allah kawai ya turo da cewa barka da warhaka. To alhamdulillah, na'am.
To mun gode.
To ina ganin gafarta malam dai kan ga dukkan alamu ƙila saƙonnin namu sun ƙare sai waɗanda ba su da alaƙa kwata-kwata ko suna tambaya wani abu ne ko suna
To alhamdulillah, alhamdulillah. Eh, to kaga sai a bar su kenan saboda ba bahasin mu ba ne ba akai.
Sannan kuma muna ba masu kallon masu girma haƙuri saboda yanzu ake gaya min cewa akwai matsala ta network kenan. Ta yiwu kafin in Allah ya sa abubuwan sun gyaru kafin mu tashi dai zai zama kun iya samun mu. Amma dai zuwa yanzu dai ƙila ba za a iya samu ba saboda matsalar da ko tangarɗar da ake fuskanta. Gafarta malam ina ganin akwai wasu ƙarin bayanai da za ku gabatar.
Jayyid. Na'am, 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 ni kawai nake da bayanai sosai.
Na'am, to bismillah.
Saura kenan abin da muke magana akai cewa shi wanda ya zo ya ma Rawafid wannan addu'an tasa, ba mu sani ba ko ina ya samu asalin ita wannan addu'a din, ko ƙiyayya ce, hasada ce, ko ya karanta littattafan mu. Kuma yaushe ne shi ma ya wafati din? Yaushe ke da wannan? Shi ma dan karni na huɗu ne, 400 da wani abu da 80 yake. Sheikh Tusi yanzu 483.
Ya ma shiga ƙarni na biyar ma kenan in haka ne ma in dai.
Na'am. Na'am, ya shiga na biyar, ya shiga na biyar, ahsantum, ƙarshen na biyar. Haka shi ma Sheikh Ta'ifa. Haka sun kusan sun yi zamani a lokaci ɗaya kenan. Amma bai aka yi bai gani waɗannan ruwayoyin ba ne ba, ko ya aka yi, Allahul alim. Amma ya zo dinga an taya mana wannan wato ƙararren me ake cewa har da wai addu'a la barakallahu fihi.
To shi ko ya kalli tarawih ɗin ne da irin waccan ma'anar da su suke yi da sauransu.
Eh, tunda mu ba mu yi iman da shi ba, tunda mu mun san cewa ba daga manzon Allah ba ne ba. Kenan shi yasa ya ce dukkan al'umma ajma'at, ahalin ilimi. Ahalin ilimi sun yi ittifaqi, sun yi ijma'i akan cewa wato sallan tarawihi wata aba ce wacce ta zamanto tabbace a cikin shari'a.
Shari'a. Kuma ko a haka ɗin ma bai kiyaye amana ba ta ilimi.
Bai kiyaye mata mutane hakin.
Tunda ai akwai cikin malaman Ahlus sunna ɗin ai ba za a rasa waɗanda suke da maganganu a kai ba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Amma sai zo ce me, sai ce kawai sai rawafid, saboda shi wallahi ya zamanto ta asubancin shi kawai a wannan lokacin yana da alaka da me ake cewa kawai rawafid sun hana shi shakat ne. Su yake gani gashi har yau kwana yau mutane sun damu da rawafid, rawafid wanda ake cewa yan shi'a. Shi wannan sunan rawafid ko kuma shi'anci, dan Allah a dinga yin bincike me rawafid, me shi'anci. Ku karanta littattafansu, ku karanta aƙidunsu, ku ga menene. Ba a daina ba ku labarin cewa kawai shi'a, wani ma an ce shi'a sai ya kamar ya firgita. Ku karanta hadda akalla aƙidun shi'an nan ku ga menene ke ciki. Ko da ke suna cewa matsalan, suna cewa a daina magana ma da 'yan shi'a, haka suke cewa.
To yanzu haka malam muna da kira. Assalamu alaikum Malam Abba.
Wa alaikum assalam, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Alhamdulillah, ya ibada?
To alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya kara mana imani da ɗaukaka.
Ilahi ajubi ya Allah.
Ilahi amin.
Ina son tambaye malam, yanzu kamar mutum yana kirari shi almajirin malam ne. Kamar an ce akwai lakutan da ake kamar sallar azahar, ita raka'a nawa ne, sallar asuba'i Yanzu kamar sallar da ake wai mai wannan sallar da ake kamar aka yi sallar asuba. Wasu ana yin asuba yanzu sun tara sallah a masallaci. To ita wannan sallah ina suka samu mota ita ba yau. Kamar an gama sallar asuba yanzu a nan Najeriya sai ga mutum ya tara sallah ya kawo raka'a biyu daban.
Kun gane tambayi?
Na'am.
Ina yake so malamin bayani a ina ya samo wannan sallar da ake.
To.
Sai kuma wai can kuma bayan rana wa kusa da ake tsakiyar dare a yi tsakiyar rana. Ita ma bayan asuba ita ma ga ana yin ta. To amma haka Ahlul Baiti wannan sallar ta inganta ko bata inganta ba? Sannan kuma shi duk
Na'am.
Kun gane tambayoyin?
kowace sallah ta lafula ina so kowace sallah za a marhaba Ahlul Baiti lafiya nawa ne raka'a ta bayan an kai sallama, kamar azhar, la'asar, asuba, isha'i da sauransu.
Eh.
Ina so da Allah malam mun karin bayani.
Na'am. To.
Saboda da ana mana bayani a makarantu haka a ce kaza sallah in kai sallah raka'a wai akwai shafa'i da wutri akwai me, to ni duk na kasa gaggane wa'annan.
Na'am. To.
Nake so to ni yanzu na dawo makaranta Ahlul Bait, nake so a mun bayani da Allah dan taimaka.
To. To insha Allah.
Allah kwato mana jagoran mu. Allah ya ba mu juriya, Allah ya ba mu
Ilahi amin.
Ilahi.
juriya, Allah ya taimaki Allah ya ci.
Ilahi amin ya
Amin amin.
Ina gaida sai assalamu
Allah. Mun
To insha Allah
alaikum.
gode sosai.
muna godiya sosai. Ga wata malam, kuna tambaya cewa ko na gane tambayar shi. Tambayar shi kusan da yake da ya shafi ahkam ne, to amma ban sani ba.
Na'am, na'am.
Da farko ya yi magana ne akan cewa ainihin ita sallah din ta nafila kamar ta sallah azhar, sallar la'asar, sauran salloli dai, yaya yanayin adadin raka'o'in suke kamar na sallolin nafila kenan na waɗannan.
Na'am. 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 Na'am.
To amma kuma sai kuma ya sake dawowa baya ce yana da tambaya akan yakan ga wasu bayan an yi sallah asuba, an gama sallah asuba sai kuma su tashi su yi wata sallar kamar su yi raka'a biyu.
Okay, na'am. Na'am. Na'am.
To yaya ingancin wannan sallar in nafila ce suke amma bayan asuba?
Na'am. Eh, na'am.
Sannan kuma sai ya magana akan bayan kamar lokacin zawali, sai yakan ga kuma wasu suna ita ma suna yin wasu sallolin haka na nafila, su kuma me su ma ingancin sa a makarantar Ahlul Bait alaihi salam?
Na'am. Na'am, na'am. Na'am, na farko dai akwai ihtimali na farko, shi mutumin da ya gana yin sallah raka'a biyu bayan sallan asuba, wala Allah bai samu damar yin sallan raka'atayn ban na alfajr.
Mm. Mhm.
Sai ya tashi yana sallatan su da nufin cewa ramuwa.
Mm.
In ya ce da nufin ramuwa ne babu laifi bayan sallan asuba ya tashi ya kawo sallah ta ahsantum sala nafilatul fajr ahsantum.
Cewa ya yi misin ɗinsa ya rasa su kafin asuba, ƙila yana kwaɗayin ya bi jam'i don haka sai ya bi jam'i, bayan jam'i sai ya maimaita ko kuma ya rama wannan.
Eh, in ka ga haka yawanci to wala Allah bai sallaci wannan sallan ba ce ba wanda muke ce mata nafilatul fajr ko kuma a ce raka'atayn al-fajr.
Mm.
Ita ce bai sallata ba, ita ce yake sallata bayan sallan asuba. Kamar in musamman ma in ya lazumta ma kan shi ko da yaushe sai ya sallace ta, to kaga yanzu sai bai samu damar yin ya sallace ta ba saboda jami'i ko abin da ya kamata haka.
Mm, kenan akwai ihtimalin ba wata sallah ce sabuwa ba. In dai ba ko ya tambaye shi ba ne ba ya ji cewa
Eh, ba wai kirkiran ahsantum. In ya ga wannan zai bashi da wannan ihtimali din ne. Abu na biyu ka abin da ya shafi nawafil kaman bayan azahar muna da raka'o'i kaman kafin azahar muna da raka'o'i guda takwas.
mm, azahar ko kafin azahar, kafin la'asar. Mm,
Bayan kuma azahar zuwa la'asar, kafin la'asar muna da raka'o'i guda takwas.
kafin la'asar. Mm,
Bayan magariba muna da raka'o'i guda huɗu. In an ƙara guda biyu na abin da ake ce mishi gofaila sai su tashi guda shida kenan.
guda shida.
Bayan isha'i muna da salatul wutira wacce ake ta daga zaune raka'a biyu.
Mm,
Bayan nan muna da sallah raka'a takwas na dare, sallan dare kenan.
mm,
Raka'a biyu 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 har sau huɗu zai kama takwas kenan.
Takwas.
Bayan nan sai zamanto akwai shafa'i da mai ake cewa raka'a guda biyu.
Raka'a biyu da wuturi. Mm,
Bayan nan sai zamanto akwai wutri shi wanda ake raka'a ɗaya, sai zamanto an kammala shi kafin mai ake cewa sallan asuba.
raka'a ɗaya. Mm,
Bayan nan in har akwai sauran lokaci kafin sallan asuba ko yana so misali ya bi jam'i in yana da lokaci sai sallaci sallah ta mi ta salatul fajr.
ta mm,
In har alfajr din misali ya keto yana so misali ya bi sallan jami'i.
mm,
Amma in har bai samu wannan ba wala alai zamanto ya makara, yana iya bin jami'i din, bayan jami'i din sai zo sallaci wannan sallan ta salatul fajr wacce a matsayin wato qara'i kenan.
Salatul fajr.
Wannan dai kusan su ne a cikin ruwayoyin mu, kusan za mu iya cewa akwai raka'a 51 in ka haɗa su da sallan nafila da sallan abin da ya shafi farilla.
Farilla.
17 farilla, 34 abin da yake nafila.
To da yake yanzu haka muna da baƙo. Assalamu alaikum Malam Bashir.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya lau, ya gida yake ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Ya ana gaida babban bako, babban
So
To
yayanmu.
alhamdulillah muna godiya gafarta malam.
na'am, malam yana jin saƙonka,
Yawa
Muna godiya.
yana amsa.
Muna godiya.
ina ta yan uwa musulmai murnar zagayowar haihuwar Imam Ali, khalifan
Alaihi
Alaihi salam.
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
salam. To masha Allah, Allah.
Ina ta yan uwa murna sosai da sosai.
Muna godiya.
To masha Allah, Allah maimaita mana kuma Allah ba mu albarkacinsa.
Ila.
Ilahi Allah ya tausaya mana.
Amin.
Allah ya kwato mana azzalumai. Allah ya kwato mana malamin mu daga hannun azzalumai.
Ilahi Ajib ya Allah.
Ilahi amin.
Yawa, Allah ya taimaka.
Mun gode.
Amma muna godiya sosan gaske.
Allah ya ƙara muku basira.
Mun gode.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri. Masha Allah. To ga wata ina ga kafin in dawo gare ku, da yake na ga wasu saƙonni haka sun ɗan sauka. Akwai wannan bawan Allah yake cewa, "Salam Alwilaya TV, ina mika gaisuwa ta ga mai gabatarwa da kuma mai jawabi, ku tashi lafiya." Daga Bakir. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Kabiru ana haka, barka da warhaka. Sai dai kuma a rage TV haka.
Ana tare da ni?
Na'am, Malam Kabiru, bismillah, dan rage sautin talabijin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wala a ina jarumi na, ina jinjina kai na bisa wuya.
To masha Allah, mu ma kawo ka mu saman wuya, Malam Kabiru.
Malam Kabiru, bismillah, sai dai muryar tana dan ɗaɗɗaukewa, ban san ko me ya faru ba.
Malam, kana ji na yanzu?
Eh, muna ji.
To insha Allah ta'ala na ji dangane ga gwani na jarumi.
Na'am.
Gaskiya wannan Muhammad Hashim ka ban dare, ka ban dare. To da kake magana cewa a cikin daraja za ka mutum yana kakarwa ana riƙe, wallahi a gaba an shayi wani abubuwan da muke kallo. To amma abin da nake so a lokacin dawo makarantar Ahlul Baiti. Ila ita alula ya ja ilimi da hujja, wannan shi ne. Sai ina ga Ahlul Baiti a ƙarshen ana cewa hadin na free da fatan za a tashi lafiya.
To Masha Allah, muna godiya.
Kabiru ana haka.
Na'am. Muna godiya sosai. Muna godiya sosan gaske, da yake kuma dai sautin yawa ya dan samu yan matsala haka.
Ban san ba ni wace dariya na bashi, ya ce na bashi dariya, amma ban san ba.
Lalle To muna godiya kuma dai ƙarshe dai kiran ya yanke.
Mun gode sosai kuma a yi haƙuri da yake ba. Na'am.
Na'am, to dama ina cikin karanta saƙon, ko in ce na gama gabatar da saƙon Malam Bakir Sani.
Na'am.
Muna da wasu saƙonnin haka. Akwai wannan bawan Allah ke cewa, "Salam, sannunku da ƙoƙari, don Allah a miƙa min saƙon gaisuwa zuwa ga Sheikh Muhammad Ali. Muna jin daɗin wannan karatu, Allah ya ƙara hasken makaranta, da fatan za ku tashi lafiya."
Ilahi. Mu ma muna godiya.
Daga Malam Tela Potiskum. To Malam Tela Potiskum, muna godiya sosan gaske, kuma saƙonku na gaisuwa ya isa ga shi malam kenan. Akwai wannan baiwar Allah ɗin, Malama Maryam Umar, take cewa, "Assalamu alaikum, ina yi muku fatan alheri, jinjina ga malam, Allah ya saka da Allah ya ƙara basira.
Ilahi.
Tambaya malam, ya ingancin sallar da ba a karanta bismillah kafin Fatiha da kafin karanta sura? Wato ya ingancin wannan sallar take, da kuma jawo kowace aya bayan Fatiha ko da sallar farilla ce?" To da yake muna da bako, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Muhammad Gumi.
Muhammadu Gwani.
Aha, Malam Muhammad Gwani.
Da Gembu.
To Malam Muhammad Gwani, bismillah.
Da Gembu.
Da za a rage sautin talabijin sai ya zama an saurare mu ta waya ɗin.
Muhammadu Gwani daga Gembu.
To masha Allah, barka da zuwa Malam Muhammad.
To mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri. Bismillah.
Tafaddalu.
Ya kuke, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Wallahi malam ya taɓo min wuraren da nake so dama na batun nafilolin nan, wallahi wurin da kamar zuciyar mu ɗaya da shi, wurin da nake so ya yi magana, ya yi magana kansa sosai wallahi.
Ikon Allah.
To masha Allah.
Batun nafilolin nan ba, Allah ya kara musu imani da ƙoƙari da juriya da Allah, mun gode muku sosai wallahi.
Ilahi amin.
Don Allah kar wai ya kashe ku, ku dage kawai Allah kuke, Allah kuma zai rufa muku asiri.
To amin.
Ilahi ajib ya Allah.
Amin, Allah ya karɓi addu'a. Muna godiya.
Mun gode sosai, mun gode.
To Allah ba mu alheri, madalla, mun gode sosai.
Ahsantum. Ahsantum, muna godiya Malam Muhammad, mun gode.
Sai anjima. To gabata malam, ita wannan baiwa Allah din.
Na'am. A taƙaice shine tambayoyi.
wani lokaci sukan yawaita shigo da tambayoyi na ahkam wanda yake
Kusan ma wannan karatun ai dai ya riga ya gabata.
Ya gabata, eh, sosai.
Na'am, ban san ma muna da lokaci ko minti ɗaya?
Kuma lokaci Minti 1 muke da shiga ta.
To shine cewa idan ta sani misali cewa mu a makarantar mu ta Ahlul Bait, idan mutum ya karanta sallah babu bismillahir rahmanir rahim, ya kai Fatiha babu bismillahir rahmanir rahim, ya karanta sura haka kawai babu bismillah, to sallar shi ba ta ciya ce.
A hukunci na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, ba a yanko sura a sallan farilla. Akan yanko sura ne a sallan nafila, amma a sallan farilla lazim ne in an kai wala dallin a yi bismillahir rahmanir rahim, sannan a kamo sura na za a kai ta har ƙarshe. Ba za a yanko sura ba ta Alƙur'ani a cikin sallan farilla.
A yanko wasu ayoyi a wadatar da su.
A yanko waɗansu ayoyi ba a kai ƙarshe ba, ba daga farko ba, ba a kai ƙarshe ba, sai a yi zaman to wannan.
Sai dai a cika sura cikakkiya.
Mu ba a yin wannan a sallan Farilla, amma a sallan nafila ja'iz ne.
farilla.
Na'am, wannan shine abin da zan iya bata.
To sai dai ko bisa mantuwa ko wani abu makamancin haka ga wata wannan.
Idan To wannan in kuma mantuwa ce, wani abu ne, wani bahasi ne daban.
ko kuma a rashin sani kila. ya zama Zama ba wannan muƙassiri bane ba.
Yanzu ya zama to in mantuwa ce, kaga mun shiga wani bahasi ne daban, amma hukumul awwali muke magana mu yanzu.
Haka ne.
Mantuwa ko wani abu kaga ya zama to wani abu ne sanawi, wanda kuma wannan kuma kaga lalura ce kenan. An gane ko?
Da yake dai lokacin ma namu ya riga ya ƙare kuma, amma dai akwai saƙonni haka ko guda biyu in dan karanta sai mai ban kwana da masu kallo.
To la ba'as, insha Allah.
Wanda yake cewa, "Assalamu Alwilaya TV Hausa, barka da dare. Da fatan kuna lafiya. Mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam Malam Muhammad Ali. To karatu dalla dalla," yake cewa, to ga dai karatu dalla dalla da kuma gamsassun hujjoji. Fatanmu shine Allah ya ganar da waɗanda wanda bai gane ba, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Daga Abba Kwamfuta Potiskum. To Malam Abba Kwamfuta, muna godiya sosai. Saƙon mutum ɗaya zan kanta, sauran sai in ba su haƙuri da Allah, sai dai wani lokaci kenan. Wannan yake cewa, "Salam Alwilaya TV daga Siman a Cameroon. Malam, Allah ya taimaka, ka gaya min, ka gaida min da Malam Muhammad Ali. Allah ya ƙara hasken makaranta." Da yake yanayin rubutun su ya ɗan bambanta da irin namu haka, to wani lokaci karatun sai na. To muna godiya sosan gaske masu kallon masu girma, kuma muna ban haƙuri ga waɗanda suka turo saƙo ba a samu karantawa ba, da kuma tangarɗar da aka samu ta kiran waya musamman a farko farkon buɗe layi ɗin. Kuma duk da haka dai muna ƙara godiya duk gaba ɗaya ga su masu kallon masu girma. Kuma a nan ne muka zo ƙarshen shi wannan zama ɗin, sai dai sati mai zuwa sai ku tarbe mu insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.